Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya. Kashi na 119 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ganin Amna yasa ya ce zai je Gusau ya duba su Sultana da Umma. Ranar Juma'a ya tafi da safe ya bar ni daga ni sai Amna. Ni kwanciya ne aiki na kamar wata mai larura. Wayar ma yanzu in ba kira na aka yi ba bana bi ta kanta. Kwana 3 Asadi ya dawo ya kawo min hotunan su Asim da bidiyon su wanda ya ɗauke su. Sai na ga sun ƙara girma. Har Innani sai da ta ce 'ya'yan magajin gida sun zo da alkhairi. Ɗan zagayen da suke a ɓangaren ta ta ce yana ɗebe mata kewa sosai. Da zai tafi kuma ba su yi kuka ba, bye bye suke mishi. Umma na cewa ba za ku je wajen mami ba, suka noƙe mata kafaɗa. Ina dariya na ce shikenan, sai mu bar wa su Umma. Mu ma za mu haifi namu, Allah ya bani ƴa mace. Ina so Asade. Yana kallon wayar sai ya ce Allah ya baki mafi alkhairi siya. Na amsa mishi da amin. Washe gari bai fita aiki ba, baya jin daɗi. Da zazzaɓi ya kwana. Sai na ce ya kwanta a gida ya huta. Sai dai ya kira can wajen aikin ya faɗa musu. Da ni da shi rana a ɗaki muka yi ni. Yana taya ni hira saboda halina na son kwanciya, shi ma kuma sai ya zaman shi a ɗakin. Muna kwance ya bani wayarsa ina kallon hotuna, sai na ga Ummi an ɗauke ta, ta yi ƙiba kamar ba ita ba. Juyawa na ina kallon sa na ce kallon sa yana kwance ya rufe ido amma ba bacci yake ba. Taɓo shi ne kafin na ce na manta ban tambaye ka ba. Ya su Sultana da Ummi? Asadi ne ya shiru kafin can ya miƙe zaune da sauri yana dariya. Cikin mamaki na ce me ya faru? Cikin gyaɗa kai ya ce Sultana na can na kuka wai na yi son kai. Kin ƙara yin ciki ita ba ta da shi. Ido na zaro ina kallon sa, shi kuma sai ya dariya kafin ya ci gaba da faɗin. Wallahi rigimar da na je na tarar tana yi kenan. Ta ce ba na mata adalci, ina fifita ki a kanta. Da farko cikin 'yan biyu na baki, ita kuma da bana ƙaunarta na bata ɗaya. Yanzu kuma don son kai da rashin adalci ga wani cikin nan, ita kuma bata da shi. Wallahi ita ba za ta yarda ba. In ina son na zama mai adalci ita ma sai dai a yi mata ciki. A tare da ni da shi muka fashe da dariya. Cikin dariya na ce Asadi, to kai me yasa baka yi mata adalcin ba? Me yasa ka dawo ba tare da ta samu cikin ba? Murmushi ya kafin ya koma ya kwanta, ya fulo da hannayensa cikin tattausan lafazi ya kira sunana. Na amsa, sai ya miƙa hannun shi, ni kuma na kama. Cikin sanyin murya ya ce ina so na faɗa miki wata magana. Cikin bashi hankali na nace ina jin ka, sai ka faɗa. Kai tsaye ya ce kin san me yasa na gaya miki wani abu da ya danganci Sultana game da ni yanzu? Sai na girgiza masa kai. Sai da ya shafa a kansa ya ce saboda na nuna miki Sultana ba za ta taɓa sauyawa ba. Halinta ne haka, zafin kishi ne da ita, ga zargi da kuma rashin son zaman lafiya. A baya na damu da fitinarta, amma daga baya da na zauna na fahimci halinta, har ga Allah lamarinta ya daina damuna. Sabida ba wani abu ne a gare ta ba. Sani ta fa a gaba ta nemi kuka, wai ita ma tana so ta samu ciki sai na yi mata adalci. Ina yar dariya na ce to sai ka ce mata me kenan? Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce me zan ce mata? Tun tana bani mamaki sai ta dawo tana bani dariya da tausayi. Yanzu dai na lallashe ta na ce ta bari ita ma za ta samu ciki tunda shi take so. Murmushi ne ban yi magana ba, shi kuma ya ci gaba da faɗin. Shi yasa nake son na gaya miki ki yi haƙuri da ita don Allah. Kin ji ko? Tunda mun san halinta mu zauna da ita a yanda take. Ina jin sa sai na gyaɗa masa kai. Ina faɗin baka da matsala da ni insha Allahu. Da bakinsa yake faɗa min wasu daga cikin rigimarta. Wasu ina dariya, wasu kuma ina jinjina bala'inta. Ya ce yanzu duk ta ɓata da su Sadiya. Amma dai ya sa ta ba su haƙuri. Ya ce har Umma fa in abinta ya tashi sai ta yi mata yaji, ta ce an yi mata gori.
Ko kuma Umma ta nuna son kai. Yanzu ma zuwan su Asim sai da ta ce Umma ta yi son kai. To ita ma Ummi wai saboda ita ba a nemi nata ba, to ita ma Ummi za ta kawo mata. Umma ta ce sai ta bari sai ta yaye ta tukunna. Amma Sultana bata ji ba, sai gashi ta haɗo kayan Ummi ta kawo ta wajen Umma. Ina dariya na ce kai to wannan jaririya idan aka raba ta da uwarta ai sai a ɗauki haƙƙinta. Asadi ya ce Umma ta ce shegantakar Sultana ta ishe ta wallahi. Sai da Abba ya shiga magana yana ta lallashi. Yanzu dai ta ce ita ma tana yaye ta Umma za ta riƙe ta tunda ta riƙe 'ya'yan kishiyarta. Yana bani labarin ina ta auna wasu abubuwan nata. Nan take na ƙara tabbatar ma da kaina Sultana ba za ta taɓa sona ba. Sannan ko kwanta mata nake yi ba za ta bar yin kishi da ni ba. Na fahimci duk wani abu da za ta gani da shi sai ta yi ƙoƙarin mallakar wanda ya fi shi. A tunaninta ta fi ni. Sannan tana ganin Asadi ya fi sona, shi yasa yake nuna mata rashin adalci. Alhalin adalci daidai gwargwado yana yi mata. Kishinta da zarginta da rashin mutuncinta yasa ta kasa gane komai. Tun daga lokacin na fahimci ita rayuwa bata cika 100% ba. In ka ji daɗi a wani ɓangaren, dole ta wani ɓangaren a samu akasin haka. Sai ka yi haƙuri da yanda taka rayuwar ta zo. Haka ƙila ka fi wasu, wasu kuma sun fi ka. Cikin ikon Allah na ci gaba da renon cikina. Amna wajen wata 3 ta mun sannan ta koma gida tunda za ta shiga makaranta. Saboda nuna godiya da ni da Asadi muka maida ta har gida tare da 19 ta arziki da Asadi ke mata. Mun yi mata sababbin ɗinkuna, kayan kwalliya, littattafan makaranta da jaka da takalma. Asadi har ƙaramin iPad ya siya mata saboda karatu. Adda Rukayya na ta godiya da mijinta Adamu da ya kamar ba shi ba. Ya zauna da mijina suna ta hira har yana kallo na ya ce ikon Allah. Hasiya, ki yi haƙuri da abubuwan da na riƙa aikata miki a baya. Wallahi sai daga baya na ƙara gane cewa duk zancen mutane ne. Sannan na ji wani wa'azin kwanaki da aka ce rashin yarda da Allah in wani abu ya samu bawa yana nuna mutum bai yarda da musuluncin da yake ciki ba. Asadi ya ce ƙwarai da gaske. Ai a cikin shika-shikan musulunci akwai yarda da ƙaddara mummuna ko kyakkyawa. Sai gashi za mu tafi Amna na hawaye, ni ma na saba da yarinya, ga ƙwazo ga hankali. Asadi ya ce ta bar kuka, duk sanda ta samu hutu zai riƙa zuwa ya ɗauke ta. A gidanmu na Zaria muka sauka da ya sha ƙura. Allah sarki maman Sailat sun tashi da ɗanta. Ya gina mata gida sun koma can wajen gari. Ummi ma sun tashi gidan duk baƙin fuskoki ne. Ɗakin ma gidan ma Asadi ya ce zai sake sai dai in ya samu kuɗi ko ƙaramin gida ne ya gina mana, idan muka zo garin sai mu riƙa samun inda za mu zauna. Wannan zuwan da muka yi amma ta matsa min sai na je gidan Baba Tanko tare da Asadi. Hakan ne yasa muka je da Asadi har gidan Baba Saminu, sannan muka je gidan Gwaggon Kona, ita ma suka gaisa sai kuma jin kunya. Suna ta kame kame. A raina na ce ku kuka sani. Ta bakin amma ta ce mu mun riga mun sauke haƙƙin zumuncin da ke kanmu. Kuma Asadi ya musu alkhairi. Suna ta tambayar 'yan biyu, na ce suna Gusau. Hatta wasu daga cikin 'ya'yansu masu zagina da mugun baki duk na gansu. Sai kunya da wani sussunne kai suke yi. Mugun abin da suka riƙa jefa ta da shi ya koma kansu. Tunda cikin 'ya'yan Baba Tanko akwai sakakkiya, aurenta uku duk baya ta zama a gidan. Yanzu tana gida. Ni dai na ce alhakina ne ya kama su da ya riƙa min mugun baki. In ma na yi auren ba zan zauna ba tunda na zama baƙar annoba. Gobara daga kogi maganin ta Allah. Daga Zaria ne muka je Gusau, nan muka jima tunda lokacin hutun ƙarshen shekara ne. Su Asim sun zama 'yan Gusau. Ina wurin ma kamar bana nan, Umma da Mama ne iyayensu yanzu. Muna garin Siyama ta haihu har aka yi shagalin suna. A sunan ne sa Anti Sakina ta yi Sajida tsiya lokacin da bazawarinta ya kira ta a waya. Sai a lokacin na ji ashe wani tsohon saurayinta da ya neme ta tun tana budurwa ne ya dawo, kuma abin mamaki bai yi aure ba har yanzu.
Salima ta zo suna ita ma da cikinta, tunda sau biyu tana sa mun ciki tana yin ɓari. Ita kuma asibiti take zuwa, tunda in dai ta samu ciki sai ya zube. Duk ta rame ta zube, ba wannan gayin sai a hankali. Shahida ke ba da labarin a wajen suna irin yadda Baba Jibril ya riƙa nuna ko Salima ce ke da wata larura a jikinta. Kamar yana nuna shi fa matsalar daga wajen Salima ce. Ya manta Allah ne ke kashewa yana rayawa. Yau ina Baba Jibril ya san Allah? Shi dai banda neman duniya ai bai saka komai a gaba ba. Dan ma saboda Abba ne yana karuwa ta ɓangaren sa, da tuni Salima ta wulaƙanta. Ko da mijinta yana son ta. Amma in aka ce Salima ta yi ɓari suna asibiti, ji yake kamar kuɗinsa ne za su yi kuka. Ya ta maganganun rashin tawakkali. Ni tausayi ta bani, ina auna irin yadda rayuwar mata ke fuskanta a wannan zamanin. Allah ya sa mu dace. Wannan karan a Abuja na haihu, amma kuma a Gusau aka yi taron suna. Kuma na haihu da kaina ba tare da an min CS ba. Ban samu macen da na riƙa kwaɗayi ba, namiji na ƙara haifa. Asadi kuma ya saka mishi suna Tahir. Tahir ya yi murna farin cikin da Hauwa'u ta zo Gusau ta min sati da kuma kayan barka niki-niki daga takwaransa Tahir. Tahir da ya zo barka ya ɗauki takwaransa ya riƙe cikin farin ciki. Ya ce, abokina, mene maka da na cancanci ka tsallake sunaye masu daraja a gare ka ka saka wa ɗanka sunana? Kai tsaye Asadi ya ce, da taimakonka na auri Siya. Tahir, ka yi min komai da bani da bakin da zan gode maka. Kai tsaye Tahir ya ce, Allah sarki, mene maka ni da na riƙa adawa da auren? Ina ta cewa ba ku dace da juna ba, ashe muna namu Allah na nashi. Ashe ashe ban sani ba har takwara ma zan samu a wajen zabiyar matarka. Na gode sosai. Allah ya raya Jiniyo Tahir ya sa ya biyo mai halinsa. Asadin na jijjiga kafaɗarsa yana faɗin amin, amma dai ka ƙara sani sunan matata Asiya ba Zabiya ba. A tare duk muka samu su dariya ni da Hauwa'u. Kowa ya ji sunan yaron sai ya ce Tahir ya cancanta. A Gusau na je gona, Umma da Mama na tsaye a kaina suna kula da ni. Sai dangi na da suka zo nan Gusau karon farko da Sa'ad da Fati suka tako gidan su Asadi. Wajen kwanan su 4 sun kuma ga karamci da mutuntawa. Ramatu ta zo har da Inna Talatu, ita ma Habiba ce bata zo ba. Ba da matsalar komai, ina ɓangaren Asadi. Sajida na shigowa ta zauna da mu. Mi ta hira kamar ba mu taɓa faɗa ba. Asadi kuma na tare da matarsa 'yar rigima. Sultana dai bata samu ciki ba, ta gama rigimarta ta haƙura. Amma har yau a gobe babu wata jituwa tsakanina da ita. Ni in muka haɗu ni nake fara gaishe ta koda ba za ta amsa ba. Daga baya da ta ga ina tura mata aniyarta sai ta dawo tana gaishe ni in muka haɗu, amma shi ma ba ko da yaushe ba. Wannan karan na tada ma amma rigima, sai da ta zo har Gusau ta gani ita da matar Hamma Isuhu. Umma ta yi musu kyakkyawar tarba, sai a nan ta ga kamannina da amma ta ga inda na ɗauko hasken fata ta. Duk da yanayin rayuwa da ya sa hasken fata ta ya dishe, amma har yanzu da haskenta. A ɓangaren Umma ta sauka nan ta ga su Asim sun girma, da suka ganta sun manta da ita, sai da suka ƙara ganinta sannan suka fara yarda da ita. Umma da ta kai amma ɓangaren Innani ta ce mahaifiyarta ce. Innani na saman kekenta ta riƙa samu amma albarka tana faɗin ni alheri ce ga rayuwar magajin gida. Amma bata so ta jima ba, kwana biyu ta yi suka koma. Bayan ta lallaɓa ni da Asadi ta amince za ta yi sati ɗaya. Anti Surayya ta zo ta gaida amma kuma har girki ta aiko mata da shi. Ana yi gobe za su tafi, ‘yan uwan saurayin da yake son auren Sajida suka zo har gida har falon Umma suka yi tijarar su da sunan cewa su ɗan uwansu ba zai auri bazawara ba, alhalin bai taɓa aure ba. Ita kuma Sajidan suka ja mata kunnen ta rabu da ɗan uwansu, ruwa ba sa'an kwando ba ne. Tana bazawara za ta maƙale wa saurayi ta ce za ta aura, ko kunya ba ta ji ba. Umma da ta yi musu magana ta ce ai hakan ba haramun ba ne. Wata cikinsu ta kalle ta kai tsaye ta ce, malama, rufe wa mutane baki.
Kin san da haka nan da ɗanki ya auro miki bazawara kika tada tsiya sai ya sake ta? Ashe wanzami baya son jarfa. Ita wato ba ‘yarki bace, tunda yanzu ‘yarki ce, kin ce ba haramun ba ne ko? Sai Umma ta shiru ta koma tana kuka. Sajida ce ta ce su bar musu gida, in Allah ya yarda ta rabu da Ismail tunda abin ya zama haka. Har da amma masu ba wa Umma haƙuri tunda suna wajen aka yi. Sai daga baya Sajida ta zo tana faɗa mun. Umma ta yi kuka sosai tana faɗin alhakina ne ya kama ta. Ta tozarta ni da farko, gashi ita ma abin da ta aikata ya dawo mata kanta. Har amma ta ba mu haƙuri akan abubuwan da ta haɗa kai da 'ya'yanta suka yi min, har da ta kora ta lokacin da nake da cikin sa Asim. Amma ce ta murmushi kafin ta ce ni Asiya bata taɓa gaya min kun yi mata wani abun ba. Ko da yaushe alherin ku take faɗa min. Na rantse da Allah banda yanzu da kika faɗa min da bakin ki ban san da labarin abubuwan da suka faru ba. Ta ɓoye sirrin aurenta ta zauna lafiya. Mu ma bata bari mun san abin da ya faru ba. Umma ce ta yi mamakin halina ta kuma ƙara shiga hankalinta. Ai kuwa nan ta ƙara yabona a gaban amma. Har amma ta ce mata Asiya ta daban ce a cikin ‘ya'yana. Mai raunin zuciya ce amma kuma mai kirki. Da ya kana haka take. Sajida ke ta maimaita komai ta ƙarashe da faɗin, yanzu kina nufin hakkoran nan da muka yi miki ba wanda kika faɗawa? Tab, amma an gaishe ki Asiya. Ina murmushi na ce to me amfanin na faɗa? Yanzu ba gashi komai ya wuce ba. Da a ce na yi ta gaya musu duk wani abu da ya faru da ni, sai na yafe muku, su kuma su riƙa ganin ku da abin, su kuma kasa mantawa. Sajida ce ta jinjina kai kafin ta ce haka ne. Na ɗauki wannan ɗabi'ar, insha Allahu in na samu ne wani auren zan zauna lafiya da mijina, sannan zan riƙe sirrinsa kuma na daina ƙoƙarin shiga rayuwar auren wasu. Sai.